بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد الذي ما ولد مثله في الوجود ولم يولد مثله قط. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. إفادة الملك انظري لعجزنا ولتهدري، إفادة في المحضر تأتي لنا بالظفر. وبعد، 'Yan uwa masoya Allah, masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da farko ina mika gaisuwa na zuwa ga wa'annan manyan iyayenmu da muke tare da su a wannan farfajiya. Jama'a, tunasarwa ne kafin in ci gaba da muhadara. Majma'u Shababi Tijaniya, duk inda za mu yi wa'azi, mai gabatarwa ya manta bai gaya muku ba. Muna sanarwa da mun soma wa'azi, duk wanda ke da tambaya ka zo ka faɗi a rubuta. Imma cikin abin da muka faɗi baka gamsu ba, ko kuma a'a, duk wani abin da ya shige maka duhu game da addinin Musulunci, uwa uba abin da ka ga mu 'yan Tijjaniya muna yi baka gane ba, ka zo ka yi mana tambaya, mu ne almajiran 'yan Tijjaniya. Wannan shine tunasarwa. In an zo a nan wurin tebur, akwai waɗanda za su rubuta tambayoyi. Ba mu son mun gama lokacin za ka zo ka ce za ka yi mana tambaya, ba za mu amsa maka ba. Hadaran babban halifanmu na wannan unguwa baki ɗaya, wanda yanzu haka yana saurarenmu, yana jin abin da ke gudana a wannan unguwa nashi. Allah ya kara masa karama lahira, a Sheikh Adam As-Sufi.
Radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna bihi amin. Muna tare da khalifansa, dan uwanmu, wanda wannan tafiya na Majma'u Shababi Tijjaniya da shi muke tafiya, duk inda za mu tafi tare da shi muke tafiya. Cikin ganin daman Allah ya dora shi akan wannan matsayi, ba shi ne ya ba kan shi ba, Allah ya yi, kuma dole mu karba, ko mun ki ko mun so, balle ma mun amince mun yi mubaya'a 100%. Allah ya taya shi riko, Allah ya kara masa karfi na jiki da karfi na aljihu, sa'an nan da yawancin rai da lafiya. Shi ne wa a Sheikh Abubakar Sirrin Bai radiyallahu ta'ala anhu. Ga manya-manya na Majma'u Shababi Tijjaniya, tun daga farko wanda ya gabatar, limamin mu kenan na wannan kungiya, Fadilatu Sheikh Zakariya Hudu Sise, shine limami na Majma'u Shababi Tijjaniya, shine wanda ke zaune a nan. Sa'annan daga cikin malumanmu na Majma'u Shababi Tijjaniya, yana daga cikin waɗanda in mutum za ka yi mana wani tsiwa ko kwalisa na karatu, mu ma muna da su a cikinmu. Kwanakin ga ya yi takharruji daga Tunis, Jami'atu Zaituniya, gashi yana tare da mu, malaminmu wanda muka sani da Malam Bature. Sa'annan ga babban mujahidi na wannan kungiya wanda muke masa take da founder. Wa in kana to na bar sauran. Shi ne a Sheikh Abdulaziz Ofe, yana tare da mu. Sa'an nan ga mataimakinsa wanda nake yi take cewa wahidun ka alfin, mutum ɗaya ne shi, amma aikin da zai yi da irin faman shi kamar mutum 1000 ne. Shi ne babban malamin wanda ya gama amfanar da mu, shi ya fara. Dama yadda muke tafiya kenan, kafin mu zo mu soma barnamij sai ya yi mana magana abin da ya shafi fikihu. Shi ne Malam Ibrahim Abdulhamid, wanda muka sani da Malam Jomo, yana tare da mu. Sannan ga babban malaminmu wanda kuma limami ne, kowa ya san shi, ɗan liman, shi ne chairman na wannan kungiya Majma'u Shababi Tijjaniya, shi ne babban malaminmu Fadilatu Sheikh Muhammadu Rabi Imam, yana tare da mu. Wannan unguwa yake, shi yasa kowa ya san shi. Wataƙila sai wayanda suka fito abu abu wasu ba su san shi ba. Chairman, mutane abu na so su ganka. Now, to wanda shi ne chairman na Majma'u Shababi Tijaniya. Sa'an nan ga malamin da ya gama mana muhadara, babban malaminmu Karim ibn al-Karim, shi ne Fadilatu Sheikh Al-Ustaz Burhanuddin dan Sheikh Babal Wa'iz, tarjumanu Sheikh radiyallahu ta'ala anhu. Yana daga cikin manya-manyan maluma na wannan kungiya.
Ga babban malaminmu a Sheikh Muhammad Al-Hafiz Abubakar, shi ma daga cikin manyan maluma ne na wannan ƙungiya, kun saba jin muryarsu, yana tare da mu. Sa'an nan ga babban malaminmu wanda yake dan uwan Sheikh Burhanuddin kenan, su biyu duka maluman kauye ne. Na ce maluman kauye bi ma'ana wani aiki suke yi wanda ni ba zan iya yi ba. Allah ya saka musu da alkhairi. Kauye suke shiryar da bayin Allah, ana musuluntar da bayin Allah a nan, wanda ni da kai in an ce mu yi ba za mu iya ba. Wanga babban jihadi ne, Allah ya karfafe ku, ya kara muku himma. Kuma duka maluma ne masu karantarwa, duka maluman da ke ƙarƙashin majma, akwai da yawa waɗanda ba su halartu ba saboda wani lalura. Don kada in cinye lokaci, jama'a duka baki ɗaya, kamar yadda muka sani, Majmar Shababi Tijaniya, duk inda muke yawo wa'azi, muna tare da jama'u na zawiyoyi da dama, waɗanda na ce zan ƙirga zawiya kaza, zawiya kaza, zai shiga laifi, da wani zawiyan zan manta da shi. Mutum duka ajizi ne, bal duk inda muka je muna hadawa ne baki ɗaya, dukkan zawiyoyi waɗanda ke ƙarƙashin babban shehunmu almarhum, wanda yake mujahid a cikin tarikar Tijjaniya, cikin addinin musulunci, a Sheikh Alhaji Abdullahi Ahmad Mai Kano Jallo. Muna tare da jama'a da yawa waɗanda zawiyoyi ne da ke karkashinsa. Allah ya saka muku da alkhairi, ya ƙara tabbatar da mu a cikin wanga tarika ta Tijjaniya. Akwai zawiyoyi da dama a ƙarƙashin shehunmu za'imul harkati Tijjaniya al-islamiyya al-galiya, a Sheikh Alhaji Abdulwadud Harun Sise. Sa'annan dukkanin halifofinmu da shehunai, akwai iya da jikokinsu da masoyansu da muke wanga tafiya duka, Allah ya saka muku da alkhairi. Alhamdulillah jama'a, yan uwana almajirai, iyayena maza da mata, da ma wanda ke nisa yake jin wannan abin magana, ina muku sallama ta musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malaminmu ya nuna muku cewa zan yi magana akan bid'a. Ma hiya bid'a? In an ce bid'a, me ake nufi da bid'a? Jama'a, wannan maudu'i ya kai a ce duk inda za mu tafi wannan maudu'i muna kulawa da shi ƙwarai, yana da muhimmanci. Domin rashin fahimtar ma'anan bid'a shi ya kawo tashe-tashen hankula a duniyar musulmai baki ɗaya. Rashin fahimtar bid'a shi ya kawo rarraba a tsakanin musulmai. Rashin fahimtar bid'a shi ya kawo wane gida guda, balma tare aka haife mu, amma ba gudu ga maciji a tsakaninmu, yayi nashi ni ma in yi nawa. Rashin fahimtar bid'a shi ya kawo wannan bai sallah wanga masallaci sai dai wanga masallaci, wannan shi ma bai sallah wanga masallaci sai wannan masallaci. Rashin fahimtar bid'a shi ya kawo duk wani fauda da rashin haɗin kai da ke cikin musulmai. A yi fama, a yi fama yadda za a yi A haɗa kai amma ya ci tura. Wannan batun bid'a shi ya kawo mana wannan. Rashin fahimtar bid'a shi ya kawo mutum ya zama yana fatawa ya halatta jinin dan uwansa musulmi. Yau duk ababen da ke gudana ƙasashen Larabawa, jama'a, in ka zauna kai nazari, maganan batun bid'a ne. Shi ke kawo mutum ya daura bombu jikinsa, ya shiga a cikin masallaci, ya tada bombu nan ya kashe jama'a duka baki ɗaya. A ganinsa wai wani malaminsa ya yi mishi fatawa cewa wa'annan yan bid'a ne, shi yasa iya kashe su ya yi jihadi. Jama'a, in ka zauna ka yi tunani, wanga maganan batun bid'a shi ya kawo. In an ce bid'a, me ake kira bid'a? Jama'a, mu ji da kyau. Bid'a tana da ma'ana luga, tana da ma'ana a shari'ance. Idan muka je mahanga ta luga, me ake cewa bid'a a cikin luga? Maluma suka ce albid'atu hiya kullu ma uhdisa aw ikhturi'a ala ghairi mithalin sabiq. Abinda ake cewa bid'a shine ma uhdisa, duk abinda aka kawo, abinda aka fare shi, واخترع, kuma aka kirkiro, ala ghairi misalin sabiqin, ba tare da misali kwatanci da sabiqin ya gabata ba. Abin nan ba taɓa ganin irinsa ba, yanzu aka kirkiro. A wurin luga wai shi ake ce ma bid'a. Wannan ittifakan maluma ba su da saɓani a cikin wannan ma'anin bid'a a wurin luga. Sai menene ma'anin bid'a a shari'ance? Suka ce ma'anin bid'a a shari'ance shine ma uhdisa واخترع مما يخالف كتابا أو سنة أو أثرا أو إجماعا أو قياسا. Abinda ake cewa bid'a a shari'ance shine abinda aka kirkiro, abinda aka fare shi, sai ya zamo ya saba ma Alƙur'ani, ya saba ma hadisi, ya saba ma ijma'ul ulama. Wannan shi ake kira bid'a a shari'ance. Akan haka dukkan wani bid'a in aka tafi da shi, ma'anan shi a shari'ance dalala, bata ne. Wannan kowa daga ya yarda da wannan a cikin maluma suwaye. Abinda nake son mu gane, mu ɗan tarikar Tijaniya, abinda ake kira bid'a, muna kin wannan abin nan, muna gudun wannan abin nan kamar yadda mutum ke gudun zaki ya hango shi. To menene ya kai a kira shi bid'a? To kaga maganar mutum bid'a, mun ji ta'arifinsa a wurin luga, duk abin da aka kirkiro ba tare da an yi wani ya gabata ba. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa cikin Alƙur'ani, yana cewa badi'us samawati wal ard.
Allah shine badi'us samawati wal ard, shine wanda ya kirkiri halittar sama da kasa. Imamu Qurtubi ya ce bi ma'ana shine mukhtari'uha wa mubdi'uha min ghairi misalin sabiqi. Allah shine ya fari halittar sama da kasa, shi ya kagi halittar sama da kasa ba tare da wani Allah an taɓa yin wani Allah shi ya yi Allah ya kofi, a'a, babu. In an ce bid'a a luga, wannan shi ne. Haka har wa yau a cikin Alƙur'ani Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kul ma kuntu bid'an min ar-rusul. Yace ka gaya musu ba ni ne farko manzannai ba, bal manzannai sun zo a gabanina. Shi yasa a taƙaice a cikin luga in an ce bid'a duk abin da aka kago. To akan wannan muka zo a shari'ance, shi ma maluma sun dace in dai bid'a abu ya kai a kira shi bid'a, ma'anar shi ta shari'a bata ne, ba bid'a mai kyau. Da fatan za mu fahimci maganar sosai. Bid'a a shari'ance duka bata ne. Don me yasa abu ba kiransa bid'a a ma'anar shi ta shari'a sai ya saba ma Alƙur'ani, ko ya saba ma hadisi, ya saba ma ijma, sa'annan za a kira shi bid'a. Amma duk abin da kaga an kawo, wa in kana a wurin luga sunan shi bid'a, amma a shari'a ba ka iya ka kira shi bid'a a shari'ance, shi ka auna shi da Alƙur'ani, ka auna da hadisi. In baka samu ba, ijma. A lokacin in ka auna kaga bai dace da Alƙur'ani da hadisi da ijma'u ulama ba, lokacin ne za ka kira wannan abin nan bid'a. Amma in ka kawo abu, wani abu ne sabo kaga ana yi, she ka duba abin da ya kamata, she a kawo wannan abin a ajiye gaban malamai. Musulmai ba mu da abin da ya fi Alkur'ani. Bayan Alkur'ani she me? Hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a ɗauki, za a duba akwai hujja, akwai wani ayar da aka yi istinbatin wannan abin nan a ciki. In akwai shi, wannan abin nan baka da daman ka kira shi bid'a. Amma in ya saba ma Alkur'ani, ya saba ma hadisi, lokacin wannan abin ya zamo bid'a. Shi yasa ya zamo bid'a kenan a shari'ance. Wannan kuma bid'a a shari'ance dalala, bata ne duka. Yana daga cikin maluma ra'ayinsu a wurin bid'a sai suka kasu kashi biyu. Wasu suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi: kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nar. Kamar yadda na karanto a cikin mukaddima na, dukan bid'a bata ce, kuma dukan mata wuta za a shiga, wanda ya aikata ya shiga wuta. Shi suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne mabuci shari'a, Annabi ba wanda ya kai shi fasaha da wayewa. In Annabi ya yi magana, ba dama wani ya shiga cikin maganar Annabi ya yi wani gyara Ya ce akwai wata bid'a hasana, akwai wata bid'a sayyi'a. Su a ganin su duk wani bid'a, sawa'un a luga, a shari'ance, duk wani abin da wai annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, wannan abin nan sunan shi bid'a, in ka aikata ka shiga wuta. Su maluman farko ra'ayinsu kenan. In an biyo ne a hankali, kun ga kuma su da kansu kuma sun zo kuma suna karo da juna kuma a cikin wanga magana. Shi yasa a ra'ayinsu da ya kamata zamanin ga musulmai in ma za a yake mu da bindigogi, mu da kibiya ya kamata mu yi yaƙi, domin da shi annabi ya da takobi. Sa'an nan za mu haji, da kan rakuma ya kamata mu hau da dawakai. Don me yasa? Su sun ce duk wani abin da annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, bid'a ne, bai da kyau, kai ka shiga wuta. Shi yasa ba bid'a hasana, ba bid'a sayya. Jama'a, magana ne na karatu. Shi karatu ban baka yi ba, ba magana wani kai mishi wani kwarfanau. To, shi aka samu wasu kuma suka ce a'a, bid'a a ma'ananta ta luga, ba na shari'a ba. Na faɗa muku bid'a ma'anar ta shari'a duka bata ne, amma bid'a ma'ananta ta luga, kasancewanta yanzu abin nan aka fare shi, zamanin annabi ba san wannan abin ba, zamanin sahabbai ba san shi ba, shi yasa dole a luga an ce mishi bid'a. Shi suka ce to dole a kasa bid'a dace da ahkamu shar'iyya, hukunce hukunce na shari'a. Akwai bid'a wajiba, akwai manduba, akwai muharrama, akwai mubaha, akwai makruha. Biyar. She suka ce in aka kasa shi biyu, ka ce akwai bid'a hasana, akwai bid'a sayyi'a. Yana daga cikin wanda suka tafi kan wannan ra'ayi babban malami wanda ma ana masa take a ce sultanul ulama, sarki na maluma, Izzu bin Abdussalam, da Imamun Nawawi, da Imamu Shafi'i, Imam Jalaluddin al-Mahalli, da Imamu Suyuti, sa'an nan da Ibn Hajar al-Asqalani, malamin da ya shi ma ya yi sharhin mai Fathul Bari, sharhin Bukhari. Wayan ga maluma su sun tafi akan cewa akwai bid'a hasana, akwai bid'a sayyi'a. Shi suka ce hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba'di suna fassara ba'di, ba'di hadisi suna zuwa su cika ma'anar wani hadisin, wani hadisi na zuwa ya cika ma'anar wani hadisi, wani hadisi na zuwa ya fassara maka wani hadisi. Sai suka ce faɗin Annabi da ya ce kullu bid'atin dalala, dukkan bid'a bata, suka ce ana nufi da shi kullu bid'atin sayyi'atin dalala, dukkan wata bid'a sayyi'a, mummuna, wanda na gaya muku a shari'a she ya saba ma Alqur'ani da hadisi da jama'a tukuna ake kira shi bid'a. Amma wanda saɓani da suka yi duka wurin ma'anar bid'a kenan wurin luga. She suka ce in ka ce bai yiwuwa a ce kullu bid'atin, a ce Annabi na nufi bid'a wadda take sayyi'a, in ka ce A'a, Annabi bai faɗi haka ba. She suka ce, ka duba wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce, la salata li jaril masjid illa fil masjid. Ji Annabi wai babu sallah ga makwabcin masallaci sai dai a cikin masallaci. Bi ma'ana in ga masallaci nan, sai ka tsaya gidanka yana kusa da masallaci, kana jin speaker ka bi sallah, ba ka da sallah. Ko kuma a'a, ga masallaci ka tsaya barandan masallaci baka shiga ciki ba, kai ma jarul masjid ne, in kai sallah ba ka da sallah, sai dai ka shiga cikin masallaci. Shi yasa akan wanga hadisin, shi yasa kenan wanda ya tsaya gidan shi ya bi sallah wani masallaci bai da sallah. To kaga su zatin kansu waɗanda almudayyiqina li ma'ana bid'a, masu kuntatawa wurin ma'anar bid'a, sai ka duba wayannan duka sun ba da fatawa akan cewa ka iya ka tsaya gidanka kana jin speaker ka bi sallah. To she wayan maluman da suka yarda akwai bid'a hasana akwai sayyi'a, sai suka ce hadisin Annabi ga haka Annabi ya faɗi, amma ba Annabi na nufin ba ka da sallah kwata-kwata ba, bal la salata kamilatan, babu cikakkiyar sallah ga wanda ya bar masallaci ya tsaya waje masallaci ya sallah. Matukan cikin masallaci akwai fili kuma kana da iko ka je masallaci. Wanda ba kari ba ne. Hadisin Annabi yana zuwa wani ya fassara wani, wani ya cika wani. Na biyu suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Ji Annabi wai la yu'minu ahadukum, ɗayan ku ba ya samu imani ba, bi ma'ana ɗayan ku ba ya da imani, ba ka samu imani har sai ka so ma dan uwanka irin abin da kake so ma kanka. Mu tambaye ka, lalle kana so ma kanka, ma dan uwanka abin da kake so ma kanka? Jama'a, a cikin wa zai buga ƙirji ya ce shi abin da yake so ma kanshi yake so ma dan uwan shi? Wa zai buga ƙirji haka? Babu. Muna kamantawa ne. Kenan in ba ka so ma dan uwanka abin da kake so ma kanka, shi kenan ba ka da imani. Suka ce a'a, Annabi na nufi imani cikakka. Bi ma'ana wanda bai so ma dan uwan shi abin da yake so ma kanshi, imanin shi bai cika ba, amma ba Annabi na kora cewa bai da imani kwata-kwata ba. Tare da cewa Annabi ya ce idza ra'aytumur rajula ya'tadu al-masajida fashhadu lahu bil iman. Ji Annabi, ko ga mutum na kulawa da zuwa masallaci, ku yi masa shaida mumini ne. To sai yanzu ga mutum na yawan kulawa da sallah, don me so ma dan wani abin da bai so ma kanshi, a ce shi ba mumini ba ne. To ashe haka Annabi ya faɗa, amma ba haka Annabi ke nufi ba. To irin shi ne da Annabi ya ce kullu bid'atin, ya ce dalala, bi ma'ana kullu bid'atin sayyi'a, dukkan wata bid'a wanda take mara kyau bata ce. Na biyu, wayanda suka ce ba wani bid'a hasana, ba bid'a sayyi'a, she kuma su kuma suka raba bid'a kuma gida biyu. Suna da bid'a duniyawiya, akwai bid'a diniya. Kamar yaya? Duk wanda ya ce ba bid'a hasana, ba bid'a sayyi'a, in ka tambaye shi menene bid'a, shi ce maka abin da Annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, salafu salih ba su yi ba. In ka ce mishi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba use mobile phone ba, Shi ya ce maka a'a, ba wannan ake nufi ba, wannan su ana ce mishi masalihul mursala. Wai wannan ababa ne da ke taimakawa wurin rayuwar duniya.
Kaga nan jama'a, annabi ya ce kamar bid'a, abin da aka kirkiro wanda ya shafi duniyar mu, shi yana da kyau. Ai kullu bid'atin
dalala, annabi ya ce.
Kuma bid'a ka ce abin da annabi bai yi ba. In ka ce masa annabi bai hau jirgin sama ya ce hajji ba, shi ya ce maka a'a, wannan ai su an kirkiro su ne saboda ya taimaka ma mutum a cikin rayuwarsa na duniya. In ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam irin riga da muke sa jomba da wando ko kaftani da wando ko takalmi, annabi bai taɓa sawa ba,
shi ya ce a'a, ba maganar wannan ake ba, ana maganar abin da aka kirkiro a cikin addini.
Jama'a, kaga sun me shi lokacin ya kasa bid'a biyu, akwai na duniya, akwai na addini. Na duniya shi wannan jaiz, amma na addini shi wannan ne baya da kyau. Kaga nan
Ya kamata a fahimci ma'anan bid'a. Muna so a gane
magana da maluma suka yi akan bid'a. Sai mu zo a cikin batun addinin ma kanta, shi aka kirkiro wasu ababa kuma cikin addini. Yau shi aka samu wayanda ke kora cewa duk wani bid'a bata ne, in kai ka shiga wuta, wayanda suke tabbatar da haka, in ka tambayi mai shi, shi mai shi ya mamasa ya samo hujja ya baka. Ina misali, ‘yan tarika Tijaniya muna lazimi, muna wazifa, muna hailala. An ce maka annabi bai taba yi ba, sahabbai ba su yi ba, in ka yi ka yi bid'a, ka shiga wuta. Saboda me? Kaga ibada ne yau, ibada ne ka zauna kana yi astaghfirullah, salatu ala nabi, la ilaha illallah, amma wai annabi bai yi shi yadda muke yin gaba. Shi yasa tunda annabi bai taba yi ba, sahabbai ba su yi ba, in kai ka shiga wuta. Sai muka ce to yanzu mun ji, a ajiye wannan. Sai ka koma ga wani abin da kuma annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, amma kuma muna yi mu duka. She shi wannan, she aka ce wannan shi daidai ne, shi ne salatu tahajjud. Jama'a, in akwai almajiri ko malamin da yake da hadisi ɗaya da ya nuna cewa annabi ya taɓa tahajjud, don Allah, tsakanin shi da Allah, Majma'u Shabab Tijaniya muna so ya kawo mana wannan hadisi. Tahajjud da muke yi cikin watan Ramadana goman ƙarshe, in akwai hadisi ɗaya a kawo. Ba shi, ba shi. Abin da na Aisha da Allah ya tabbata gare ta ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza dakhala al-ashr al-awakhir shadda al-mizara wa ayqadha ahlahu. Annabi in goman ƙarshe na Ramadana ya kai, annabi yana tanke kwarjallinsa, bi ma'ana yana shishiryawa wurin ibada. Annabi dare ya tashi, shi ya tada iyalinsa, matan shi yake tada su, shi su yi. Amma ba inda hadisi ya nuna annabi ya taɓa fitowa bayan tarawihi da annabi ya yi su wasu kwanuka bai sake fitowa ba. So yawa in yi bayani, shekara wani na so ya kare she kuma ya ce zai ba da hujja, she zai shiga kuma cikin tarawih. Ba maganar tarawih muka ce ba, tahajjud.
Annabi bai taba yi ba. Yadda muke tahajjud, Annabi bai taba yi ba. To amma jama'a, mu duka ba mu yi. Ibada ne, mu mun fahimci ibada ne, in ka je ka yi, ka samu lada, ba muna korewa ba ne. Amma ka san cewa Annabi bai yi ba. Har su malumman da suke cewa ba wani bid'a sayyi'a, daga cikinsu akwai wanda suka yi fatawa kan bai dace ba, a bari, bai da asali. To kaga kenan mutum za ka yi adalci, duk hukuncin da za ka ba tahajjud, wannan hukunci yana aiki cikin wazifa. Duk wani hujjar da za ka nemi ka ba tahajjud, ka ce ai don ibada ne, don kaza ne, ko da yake Annabi bai yi ba, amma dai ai sallah ake yi, a yi karatun Qur'ani ciki, a yi fahimtar da mutane, a yi wa'azi. Eh, mun ji, amma wannan kuma ka yi ƙoƙari in ai maka tambayar wazifa ka ba da irin wannan hujja. Ko da yake Annabi bai yi ba, amma dai ai istighfari ne, salatu ala nabi ne, la ilaha illallah ne, shi ma in ka yi ka samu lada. Ko kuma Annabi, jama'a, Annabi ya ce tahajjud shi wannan ya dace, amma wazifa bai dace ba. Annabi ya faɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kafin mu ci gaba da zai mana maganar bid'a, wani hadisin da muka ce yana fassara wani, Annabi shi ya nuna mana akwai bid'a hasana, akwai sayyi'a. Cikin hadisin na Aisha, yadda Allah ya tabbata a gare ta, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu," ya ce, "fa huwa radd." Ya Annabi, wanda ya kirkiro, ya kago wani abu fi amrina haza, cikin wanga addini namu, wanda ya fari wani abu, shi Annabi sai a wurin ba, shi ya ce ma laysa minhu, abin da ba shi cikin addini. Ya ake a san abu na cikin addini ko ba shi cikin addini? Shi an koma ga Alqur'ani: "Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul." Shi an koma Alqur'ani, an koma hadisi. Ji Annabi wa ma laysa minhu. Shi yasa duk abin da aka kawo, in an ajiye gaban maluma, malam, ga wani abu zamanin da ya bayyana ana yin shi, wannan abin nan ku ne maluma, mu ajiye gaban ku, ya dace a yi? Maluma za su yi adalci, shi su duba wannan abin. Wanda ana ce musu annawazil mustajaddat, ababa sababbi da ke bayyana. In ka ce duk wani bid'a bata ne, abin da Annabi ba, ka kulle hanyar ijtihadi. Shi maluma su zauna, duk wani abin da zai zo zamanin da ba su da tsayi a ciki, shi su yi ta korewa tun da Annabi bai yi ba. Annabi shi ya ce ma laisa minhu. To mu koma. Annabi ya ce abin da ba shi cikin addini, fa huwa raddun, wannan abin nan abin a maida mishi abin shi ne, ba a so. To in abin da mutum ya kirkiro kuma ma minhu ne kuma fa, in aka duba akwai shi cikin addini, abin nan ma minhu ne, yana cikin addini, to wannan fa mafhuminsa fa huwa maqbul, wannan abin a karɓi ne. In ka ga wani ya kirkiro wani abu yana yi, kawai naka ne magana, sallama wa maluma, a koma Alqur'ani, a koma hadisi, ijma da shi za a yi istinbati, in an samu shi kenan wani abin da ya dace. To shi yasa kaga nan Annabi ya gwada mana akwai bid'a hasana, akwai sayyi'a, tunda ya ce ma laysa minhu, ashe dole a samu ma minhu. Irin wanga tarihi, Sheikh Ibn Taymiyyah rahmatullahi alai, Allah ya masa jin kai, yayi bayani ma'anan bid'a, yana cewa fa Fa inna ma khalafa an-nususa bid'atun, wa ma lam yu'lam annahu khalafaha qad yusamma bid'atan. Ka duba littafin shi mai suna Dar'u Ta'arud, Dar'u Ta'arud, littafin Sheikh Ibn Taymiya, juz'i na 1, safha 140, 140. Abinda Ibn Taymiya ya faɗi, in baka da wanga littafi, ka duba cikin fatawa na Sheikh Ibn Taymiya, juz'i na 20, safa 159, page 159. Abinda Sheikh Ibn Taymiya ya ce kenan, wai duk abinda khalafan nususa, ya saba manassi na Alqur'ani da hadisi, bid'atu, wannan abin nan bata ne, yin shi baya da kyau. She ya ce wama yu'lam, abinda lam yu'lam, ba a sani cewa wannan abin ya saba ba, bi ma'ana abinda aka kago ana yi amma bai saba ma nassi na Alqur'ani ko hadisi ba, she ya ce ka jiwo, kad yusamma bid'atan. Kad, malama suka ce yana da ma'ana hudu ya zo cikin karatu. Kad yana zuwa litaqlil, kad na zuwa litaqdir, kad na zuwa litaqrib, kad na zuwa litahqiq. Kad iya biyo fi'il madi, ma'anar shi biyu ne: ya zama litahqiq, kamar qad qamat, kamar ka ce mana qad aflaha almu'minun. Aflah, kaga fi'il madi ne, tunda kad ya hakika mu'minai sun rabanta. Wannan ya zama ma'anar takrib. Allah ya ce wani abu qad qamat, kamar ka ce qad qamati salat, bi ma'ana lokacin sallah ya kusa, qarabat waqtu salat. Iya biyo fi'il mudari, ma'anarsa biyu: taklil ko taksir. In ka ce mana qad yajudu al-bakhilu, wannan qad to li taklil, bi ma'ana kadan ne marowaci ke baiwa. In ka ce qad yajudu sakhiyu, sai ka ce so da yawa mai kyauta yana yin baiwa. To she sai Ibn Taymiya sai ya ce abinda aka duba bai saba ma nasi ba, she ce qad yusamma bid'atan. Kad yusamma, yusamma kaga fi'il mudari ne, bi ma'ana kadan ne wannan abin da ake kiran shi bid'a. Wannan kuma fa in an je mahanga ta luga kenan, ba ma'anan bid'a a shari'a ba. Kenan me yake nufi? Kad yusamma bid'atan wa kad la yusamma bid'atan. Akan kira wannan abin bid'a wa kad la yusamma bid'atan. Ka duba Dar'u Ta'arud, juz'i na 1, safa 140, ko fatawa, juz'i na 20, safa 159. Imamu Shafi'i, da Allah tabbata a gare shi, shi ma mai ya faɗa game da batun bid'a? Ya ce al-bid'atu bid'atani, bid'a iri biyu ne, mahmudatun wa mazmumatun. Akwai wadda take abin yabo, akwai wadda take abin zargi, ba ta da kyau. Shi Imamu Shafi'i da Allah tabbata gare shi ya ce fa kullu ma yukhalifu kitaban aw sunnatan aw ijma'an fa hadhihi bid'atu ad-dalal. Duk wani abin da ya saba ma Alqur'ani ko hadisi ko ya saba ma ijma, wannan shine bid'a da yake bata. Shi Annabi ya ce in ka aikata shi ka shiga wuta. Shi ya ce wa ma lam yukhalif shay'an min dhalika fa huwa bid'atun Fahiya bid'atun gairu mazmuma. Amma duk abin da ya zamo bai saba ma wani daga cikin Alkur'ani ko hadisi ko ijma ba, wannan shi ake ce ma bid'an da yake ba abin zargi ba, bi ma'ana bid'a mai kyau kenan. Ji Imam Shafi'i. In ka duba Manaqibu Shafi'i na Imam Baihaqi, ka ga wanda ce a ciki. Haka Ibn Hajar al-Asqalani da ya yi tarifin bid'a, shi ma me yake cewa? Kullu ma uhdisa mimma la asla lahu fi shar. Duk wani abin da aka fare shi ya zama bai da asali cikin shari'a, shi ake ce ma bid'a. To kaga nan mu koma zancen mu na farko da muke gaya muku, ka samu wani littafi na wani babban malami wanda ya yi magana gamidai game da batun bid'a, ana ce mishi Dr. Abdul Ilahi Al-Arfaj. Sunan littafin nan Mafhumul Bid'a wa Atharuhu fi Ittirab al-Fatawa al-Mu'asira. In ka duba wani littafi yayi magana, kaga da na ce duk hujjar da zaka ba tahajjud, wannan hujjar nan wazifa na ɗauka. Haka akwai wani abu kaji da ake yi da yake abin nan ba san shi zamanin Annabi ba, zamanin sahabbai ba san shi ba, salafu salih ba san shi ba, da aka kirkiro ana yi. Yau ƙasashen Larabawa suna yi, musamman ma an fi shi a Saudiya. Ana ce mishi asha'ul walidaini. Asha'ul walidaini. Dan wani almajiri te ka bincika menene asha'ul walidaini, ka ce ga wani yaro ya zo yana cikon baki wai wani abu asha'ul walidaini, je ka bincika yana nan gaskiya ko ba shi. Menene asha'ul walidaini? Larabawa idan ɗaya daga cikin iyayensu ko su biyu duka suka rasu, baban shi ya mutu ko umarsa ko su biyu duka, in aka samu wata ɗaya ko wata biyu, akan dafa abinci. Me shi ya dafa abinci, wasu ma suka yanka dabba da naman a dafa abinci, a kira makwabta da dangi da wayanda suke mabukata, a zo a zauna a ci. Suna kiran shi
Almajiran da ke karatu ne su ake kira su.
To kai
Mutanen ga suna mana karya ne.
Yawanci almajirai da ke karatu wurin su ake kira a zo a ci. Me shi yake nufi? Wai da niyyar a ci abincin nan ladan ya kai zuwa ga iyayensa da suka mutu. Sunan shi asha'ul walidai. Wannan abin nan sun fi yawan yin shi cikin watan Ramadana. Shi kenan kake ganin yawanci iftar iftar da ake yi cikin Ramadana asha'ul walidai ne. Me shi mai kuɗin yana yi ne iftar nan da nufin ku zo ku ci, ku yi buɗe baki, ladan ya kai zuwa ga babana ko ummana. Wanda shi ake kira asha'ul walidai. Da asha'ul walidai ne ya bayyana, kaji shakai ma Sheikh Abdulaziz Bin Baz rahmatullahi alai, aka yi mishi tambaya me ya hukuncin asha'ul walidai. Shi ya tambaya me ake nufi, shi aka ce ga yadda ake yi, ga yadda ake yi. Shi ya ce ai sadaka zuwa ga mamaci, balle iyayenka, wannan shay'un mashru'un, abu ne da yake shari'a ya yarda. Ya kakkawo hadisai, yana daga ciki inna abarral birri kaza kaza gashi da idza mata ibnu adam in qata amaluhu illa min salasin sadaqatin jariya, har ya zuwa ƙarshe. Ya kawo hadisi, bawan Allah ya zo ya ce uwata ta kashe babu amma ba ta yi wasirci ba, shin in na yi sadaka ladan ya kai gare ta? Annabi ya ce eh. Ya kawo hujjoji, ya ce shi yasa shi na fatawa a shawul walidai da ake yi a dafa abinci bayan wata ɗaya ko wata biyu a ci, Da nufi lada ya kai zuwa ga mamata, jaiz. Haka Abdullahi ibn Jibrin shi ma ya ce jaiz. Haka Sheikh Salihul Fauzan shi ma ya ce jaiz, ya halatta. Amma Sheikh Muhammad bin Usaimin rahmatullahi alai, shi da aka masa tambaya, shi ya ce haza mimma la asla lahu fi din, wannan bai da asali cikin addini a shawul walidai. Kaga an samu ittirab a wurin fatawansu. Su da suka ce ba wani bid'a hasana, ba wani sayyi'an da kaga ko cikin wani ababa sun kuma ra'ayinsu kuma ya sha bamban. Shi yasa duk wani hujjar da za ka ɗauki ka ba a shawul walidaini, wannan hujja kuma ka ɗauki ka ba a sadakan 7 da 40 da shekara da ake yi ma mamata. Don duka ɗaya ne. Bai yiwa ka kore wannan ka tabbatar da wannan. Na uku, yana daga ciki ababen da aka kirkiro, irin wa'azi da muke yi ga ko wani taro za a yi, kamin a fara shi a ce a kira a fi da almajiri ya zo ya buɗe da karatun Qur'ani. Jama'a, annabi bai taba yi ba, bid'a ne, bid'a ne. In akwai wanda ke da hadisi da ya nuna annabi ya taba zai yi wa'azi, aka zo aka fara da budewa da karatun Qur'ani, don Allah Majma'u Shababi Tijaniya suka ce da shi ya kawo hadisin. Sahabbai ba su taba yi ba, sahabbai ba su taba yi ba. To amma me mu a cikin adalcinmu mun yadda karatun Qur'ani abu ne mai kyau, bal yana daga cikin afdalul qurbat. Za a buɗe taro, aka buɗe da shi, ana neman albarkar alqur'ani ne yayi, amma duk da shi bai sa ya zamo annabi yayi. Bid'a ne. Jama'a, mu duka ba mu yi. Sa'annan a zauna taron musabaka na alqur'ani, annabi bai taba yi ba, sahabbai ba su taba yi ba. Ko zamanin annabi an taba yi? Waye shi, waye zo farko? Ba shi, ba taba yi ba.
Abubakar ko Umar.
Ba taba yi ba. Ko a yi taro za a girmama mahaddata, ba taba yi ba. Amma me abu ne mai kyau. Shi yasa hujjar da za ka ɗauki ka ba wannan, ka ce eh, ko da yake zamanin annabi ba taba yi ba, amma dai ai ana taro ne saboda yadda za a yi a sa ma yara kwaɗayin karatun Qur'ani. In wanda ya zo na farko ko na biyu aka ba shi wani ja'iza, dan wani shi ya gani, shi ma ya kara masa kwazo. Duk tawilin da za ka yi wannan kuma ka ɗauki ka ba maulidi. Duk wani hujjar da za ka ɗauki ka ba musabaka da taro na girmama mahaddata da taron da ake yi na murnar samun 'yanci na ƙasa, ko ina ana yi, ƙasashen Larabawa ne, ƙasashen bobayu, duka ana yi, a ce mun samu independent, a kowace shekara ana yi. Hujjar da za ka tafi ka bashi, ka tafi ka ba maulidi, don duka mai biya ne, annabi bai ba. To yaya za a ɗauki hukunci a ba ɗaya, amma ɗaya shi a kore?
Ba yi adalci ba.
Kaga nan ba yi adalci ba kenan.
Tamu na kai ko? Ka sani mai surutu ne. Sauran minti nawa?
To shi. To kaga har yau waɗanda duka ababa ne da zamanin annabi ba yi ba. Jama'a, da na ce muku waɗanda suke masu kuntatawa wuri maganan bid'a, su ce duk wani bid'a bata ne, kai ka shiga wuta. Kai dai tambayi da shi, na ji, amma menene bid'a? A ce maka abin da annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. Duk wanda ya ce maka annabi bai yi ba, shi yasa abin bai da kyau, sunan shi mai neman fada, yana son ku yi fada ne, ko kuma a baya da fahimta. Annabi bai yi ba, ba hujja ba ne.
Cikin addini. Kowa so da yawa in da kawo hujja wai wa ma atakumur rasulu fa khuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. In za maka wani fassara wa abin da manzon Allah ya zo muku da shi. A don Allah aka maka larabci, atakum da atakum bihi ɗaya ne. Wa ma atakumur rasulu, abin da manzon Allah ya baku, ana magana batun ganima, batun ganima ake yi. Shi ya ce wa abin da manzo Allah ya zo muku da shi. Ba a ce Allah bai ce wa ma atakumur rasulu bi ba, wa ma atakumur rasulu ya ce. Inda atakum ne, wannan fi'ili ne lazim, dole a ce baka da bihi. Magana na ƙarshe da sauran na minti 3. Har wa yau jama'a mu fahimci biya ya lokaci ya kai, kar ka bari wani ya zo yana wasa da hankalinka. Ba dukan abin da annabi bai yi, sahabbai ba su yi ake cewa biya bai da kyau, kashi kashi bauta ba. Mun gaya muku ma'auni shine Alqur'ani, shine hadisi, a auna, in bai yi ba a zubar. Shi yasa Maulana Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu, don ya gaya maka shi ma cikakken Ahlus sunna ne, ya maka adalci, ya ce idza sami'tum, an ce ya Sheikh ayukzabu alaik, ya Shehu, zai yi a yi maka kariya a ce ka faɗi abu alhalin ba kai ka faɗi ba. Shehu Tijani ya ce to ni ne wa manzon Allah ma an yi masa kariya balle ni? Aka ce to Shehu, menene marika mafita? Sai ce idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizan ash-shar'i, fama wafaqa fakhuzuhu wama khalafa fatrukuhu. Ji Shehu ya wani kuka ji an ce muku abin da ni na faɗi, to ku auna shi da mizanin shar'i, shine Alqur'ani, ma'auni na shari'a, Alqur'ani da hadisi. Yace fa wa wafaqa, abin da ya dace da Alqur'ani da hadisi, fa khuzu, ku riƙe, wa ma khalafa, wanda ya saba, fatruku, ku bashi. Shehu Ibrahim ya faɗa cikin littafinsa Albayanu wa Tabyinu an Tijaniya wa Tijaniyin, yana cewa maganar Shehu Tijani yayin da ya lizimta ma dukkan muridinsa ka tashi ka nemi ilimi. Me yasa? Li'anna al-wazna bi mizan shar'i la yata'atta illa min muta'allimin aw alim. Domin a yi awo da ma'aunin shari'a bai yiwuwa sai wanda ke neman ilimi ko malami. Ba ka karatu, ya za ka yi auna da ma'aunin shari'a? Shehu Ibrahim ya lalata tabbata gare shi ya gaya maka cikin diwaninsa, don ka san yana tafiya ne ala basiratin, yana cewa wasana ilahi nafsi yadda la ura amilu ila ma laysa fi shar'i jaiza. إذا سار خير الناس سرت وراءه، وإن حل يوما فالمسير بعيد. Ni Ibrahim ya ce, idza sara khairun nasi, in fiyayyen halitta annabi ya taka, ka gani ma ina taka ina bi shi. Wa in halla yawman, rage manzo Allah ya tsaya, fal masiru ba'id, lokacin ba maganar tafiya kuma. Bi ma'ana abin da ina bin gurabun annabi, annabi yayi kaza ina kamantawa, yayi kaza ina kamantawa, yayi kaza ina kamantawa. Abin da annabi bai yi ba, ni Ibrahim ya ba ka samu na a ciki. Yace wa sana ilahi, Ubangiji na ya kiyaye nafsiya, zuciya na, ni Ibrahim ya. Ce sa ni Ibrahim ya la'ura ko da rana ɗaya ba a taba gani na amilu ina karkata ila ma laysa fi shar'i jaizan, zuwa ga abin da laysa jaizan fi shar'i, bai halatta ba cikin shari'a, ko da rana ɗaya ba ka ga na karkata zuwa gare shi. Kazan sananin biyayya da kulawa da shari'a, Shehu Ibrahim ya lalata tabbata gare shi. Wata rana ya je Makka bayan ya yi aikin haji, ya shiga maktaba ya sayi littattafai. Da ya sayi littafi, wannan ya zo aka yi ciniki ya biya, aka ajiye, bai ɗauki ba. Ya koma ya bi ya samu wani littattafan kuma ya ɗauko. Da ya zo aka yi price ya biya, she za a kwashe. She shi wannan mai kantin sai yana cewa, a wannan ba biya kuɗin shi ba, tare da cewa Shobara ya biya. She ce wannan ba biya ba. Shobara bai gadama, she sa hannu a jihu, she ya fi da kuɗi, sai ce nawa ne? Sai ce gashi. Bayan sun fita, she yaron mai kantin nan, maktaban nan, yana lura da abin. She ce baban da ya biya kuɗin littattafan na farko. A gaskiya she ce gashi da ya baka kuɗin ma ga inda ka sa. Da ya wuce ko she gani ga kuɗin. She aka kirawo Shehu. Da ya zo she ce, bawan Allah, to ashe ka biya, da yaro na ya gaya mini kaza kaza. To me yasa da ya magana baka ce mini kamar ka biya ba? Ka ji Shehu Ibrahim riko da shari'a. Sai ya ce ai na zo aikin hajji ne. Me Allah ya faɗa? Ya ce faman farada fihinna al-hajja fala rafasa wala fusuka wala jidala fil Hajj. Ne maka gadama na ce na biya, ce ba biya ba. Wanga ko bai dace ba a shari'a. A ƙarshe maganar bidiya wanda zai yi ƙarshe, duk inda zai magana bidiya ina kawo wannan. Jama'a, duk wanda ya ce maka abin da annabi bai yi ba shi ne bidiya, in kai ka shiga wuta, ka ce na ji malam zan tambaye ka akwai wani hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ne mai jama'a, annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba haske gashin hamatan shi ba. In akwai mai hadisi da ya gwada annabi ya taba haske gashin hamatan shi rayuwar shi shi ya kawo, ko da zaifi ne. Annabi bai taba haske gashin hamatan shi ba. Mu ji abin da annabi ke yi. Kuma annabi ya gwada mana yadda za mu yi da gashin hamatanmu. Mu tambaye ka ma haka kake yi, in ba haka kake yi ba to kai kullum cikin bid'a kake. Shi mu gani in gaskiya ba bi annabi bai yi ba, in kai ka shiga wuta, mu gani akwai wanda zai shiga aljanna. Annabi ya ce khamsun min alfitra, ababa biyar suna cikin sunna. Shi annabi sallallahu alaihi ya ce me? Al-khitan, kaciya. Kaciya, ai mun san kaciya da ake yi ma yara in an haife su, yana cikin sunna. Shi annabi ya ce wal istihdad. Istihdad wani ruwaya shi ya fassara ya ce wa halqul anati, da haske gashin mara. Mutum gashin mara ka iya yawa ka haske. Annabi ya ce sunna ne. Na uku zan ajiye shi don kashi zai magana. Na huɗu shi annabi ya ce wa qalmul azafir, da yanke farata farce haka yi ba in aka yi ka yi tsoso ka yanke suna ne. Yasa ba wani abajita ne kamar aka yi maka dogo dogo haka ba. Kai ƙoƙari ko da kowane ranar juma'a ka yi. Annabi ya ce yanke aka yi ba yana cikin sunna. Nawa kenan? Hudu, uku kenan. Na biyar wanda mun wuce na uku saboda kai shi zai yi magana. Na huɗu na fadanga. Na biyar annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muna me? Wa qasu sharibi, da gyaran gashin baki. Gashin baki ka iya yawa ka sa ka dan susuye ka gyara, sunna ne. To na uku da zai magana a kai, annabi ya ce wa natful ibti, wa natful ibti. Jama'a, dan wani almajiri me larabawa ke kira natfu? Sigewa. Ka kama gashin hamatan kana ja kana fitarwa. Jama'a, mun ga kamar wannan ko an karawa kai. To abin da annabi ke yi kenan, kuma.
To kaji, Allah ya saka wa wasu yara suna yi. Allah ya ji kan limamin Zabarmawa Shekamil Kudan, haka yake yi har ya bar duniya saboda koyi da sunna. Har ya kai Imamu Shafi'i ya da Allah ya tabbata gare shi. Ku ji matsayin Imamu Shafi'i ba. Wata rana akwai wani bawan Allah ana ce masa Yunus bin Abdul A'la. Wanda Yunus bin Abdul A'la yana ba da labari ya ce, dakhaltu ala Shafi'i wa idha al-muzayyin yahluqu ibtahu. Wai na shiga wurin Imamu Shafi'i, she na je na samu muzayyin mai gyara, yahluqu ibtahu, yana aske masa gashi hamatan shi da reza. Imam Shafi'i ya ba da gashi hamatan shi ana fitarwa da reza. Da Yunus bin Abdul A'la ya shiga, Imam Shafi'i ya gan shi, ya san Yunus bin Abdul A'la, ya tambaye shi, kai da kanka babban malami kake biɗa? Mai Imam Shafi'i ya ce masa, alimtu anna sunnata an-natfu walakin la aqwa ala al-waj'i. Ji Imam Shafi'i shi ya ce, eh, kar ka yi magana, na san abin da za ka faɗi. Eh, na yadda, na san sunna ne na annabi shi ne a kama gashin hamata ana singewa, amma ni Shafi'i bai da ƙarfin ɗaukar zafi shi. Jama'a, da Imamu Shafi'i bai iya yayi, bai iya ya sige, wanda sigewa shi ne sunna, ga shi ya faɗi, ya ce ya san wannan shi ne sunna, da bai iya ya sunna na she ne she biɗa. Shi yasa in ka ce kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nari, to ka tambayi kanka da rana ɗaya in ka taba tsige gashin hamatanka ka shiga wuta.
هذا وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله.